من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, wanda cikin ƙudurarsa da iradarsa ya arzita mu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka a wannan garin mai albarka na Madorawa a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga, ba don komai ba sai don tunatar da kanmu abin da ya shafi addininmu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan addini addini ne na tunatarwa. Amma kafin na ci gaba, mai gabatarwa Dr. Abdullahi Yunusa ya tuno kwanakin baya, wato ayyamun lati madat, wa'yanda a wannan lokacin dokta bai da ko ƙwarar gashi ga kuncinsa. Ni kai na hiyaka don duk abin da kuke gani ya ɗan girme ni ƙwarai kuwa, domin a wannan lokacin ya yi auren farin shi, ni ko auren farin ban yi ba. Amma a wannan lokacin muna tare da babanmu. Abin da ya sa ni ce in yi ta'aliki akan haka, ya ce aboki Alaramma Jabir ɗanɗanmu, to ni ya ƙanina ne, amma Lalle mun yi karatu tare da malam, amma wannan al'amari na karatu daban, na ubantaka daban. Don haka alaramma ni ƙane yake a gare ni ba matsayin ɗa ba, amma shi ba ni jayayya da shi. Dr. Abdullahi ya riƙe daƙyam daƙyam akan yadda yake, domin alaƙa kyakkyawa ba ta kai kama alaƙa ta ilmi ba. Lalle a shekara guda, ko in ce malam ya zo ya same mu muna shekara ta biyu, domin mu ba mu fara da NCE ko diploma ba, mun fara ne UG1 fresh. To sai ya zamana shi yana ni ina Arabiya da ni da malam, shi kuma ya karanci Hausa amma ya yi borrowing ɗin Larabci. Wannan shine abin da ya haɗa mu, kuma wannan haɗuwa ɗin har yanzu tana nan bi iznillah. An yi ta ɗalibta, kuma ga an yi ta da'awa ta aƙida guda. Muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala akan wannan ni'ima, domin babu wata haɗuwa wadda ta kai haɗuwa irin ta Musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin da Imamu Muslim ya ambata a cikin Sahihu Muslim nasa: "Sab'atun yuzilluhumullah yawma la zilla illa zillu." Daga ciki akwai mutanen da suka haɗu don Allah, suka yi zamantakewa tare don Allah, suka yi rayuwa don Allah, kuma suka rabu ta hanyar rasuwa a tafarki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shi ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar Musulmi, kama abin da aka nuna in yi tunatarwa a kansa shine abin da ya shafi aƙida. To amma aƙida, Malam Buhari Bazza a Sheikh, kun ga ya ɗauki alkyabba ya azo mini. To ni ƙaramin almajiri yake, amma a lokaci ɗaya ya yi dibin wata falala. Amma ni Allah ya sani miskinun miskin, amma tare da ƙila abin da yake kyautata fahimta ko kyautata zato gare ni, ya ga bai dace a ce ban aza alkyabba ba. To Allah ya sakanka maka da alkhairi, kuma Allah ya sanya shi a cikin mizan na hasanat. Ya yi magana akan aƙida, shi kuma ma Sheikh Al'imam a Hamis ya yi magana akan abin da ya shahi samari da kuma abin da ya shahi ku himmanci wannan rayuwar taku. To sai ni ga abin da ya dace, tun da an riga an bani wannan maudu'i, sai in yi ɗauraya, in tattaro cikinsu, sai in samu abin da na ci. Na farko da ita aƙida, mun sani cewa babu wani wanda zai bar duniya ba tare da imani ba, sa'an nan kuma ya samu shiga aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ramma yana cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih."
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah Maɗaukin Sarki ya ce haƙiƙa Allah baya gafarta a yi shirka da shi. Duk abin da za ka yi na saɓon Allah, Allah ya ga damar ya gafarta maka shi ko da a ce baka tuba ba. Wannan shine manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda Imamu Abu Zaidul Qirawani a cikin Risala ya faɗi haka. Ko Qirawani ko Alkhairawani, domin sunan gari ne. Allah Maɗaukakin Sarki baya gafarta a yi shirka. Duk wanda ya bar duniya yana shirka, to shi ɗan wuta ne har abada. Allah shi kare mu. Kuma babu wanda ke iya haƙurin wuta a cikinmu. Allah Maɗaukin Sarki yana cewa: "Faman zuhziha anin nari Wa udkhila aljanna.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ce duk wanda aka nisantar suwa daga wuta, sa'an nan aka shigar da shi aljanna, to haƙiƙa ya samu babban rabo. Don haka mu yi amfani da wannan dama mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu gyara tauhidinmu, mu gyara alaƙanmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma wani sahabi nasa: innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, فإنهم أطاعوك لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، وإنهم أطاعوك لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa za ka je ma ma'abuta littafi, farkon abin da za ka kira su zuwa gare sa shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadun Rasulullah, shaida ba abin da ya cancanta a bautata mu face Allah shi kaɗai, sa'an nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa. Kaga falala ta tauhidi ta zo a nan, daraja ta tauhidi ta zo a nan. A cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana karantar da sahabbansa, Alhafiz Abubakar Ibn Manda ya ambace sa a cikin Kitabul Iman nasa, ya ce ma sahabbansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mi za ku ce ga wanda ya koma gida ya tarar da matarsa tare da wani? Sai nan take wani sahabi ya cire takobi ya ce, ya Rasulallah, kafin a ce kwabo na jidda wuyansa ƙasa, na jidda kansa ƙasa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, kuna mamakin kishi, tsananin kishi na wannan ɗan uwan naku? Suka ce, bala ya Rasulallah, haka ne ya manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. Sai ce to yana rantsuwa da Allah, in ji Annabi, ina rantsuwa da Allah, Allah ya fi tsananin kishi fiye da wannan. Mi wannan hadisin ke nuhi? Yana nuna babu abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙyama fiye da bawa ya ci da kai, ya shayar da kai, ya suturtar da kai, ya arzitar da kai, kai kafin ma nan ya ƙaddari cewa mahaifiyarka ta ga mahaifinka, an haɗu an yi aure, an same ka cikin cikinta, yana ta kulawa da kai yauman fa yau. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Haka ne Allah maɗaukakin sarki zai yi ta tarbiyyarka hakka zamo, hakka fito, sa'an nan ka ga babu wanda ya cancanta ka butulce ma irin Allah. Don shi ne babu wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala haƙuri. Don shi ne ake ce masa Alhalim, wanda yana da damar ya rosa ka, ya halaka ka, ya kashe ka, ya ƙasƙanta ka, amma a lokaci ɗaya ya ce bari sai ka ƙare duk abin da za ka yi, la shakka satarji'a ilai, za ka koma zuwa gare sa. Don haka bayan Allah babu abin da ya kai tauhidi. Hadisi ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wasallam, ranar alkiyama za a zo da bawa wanda ya zama na cewa komai bai da na aiki na alkhairi, ya yi laihuka, ya yi laifuka, Amma can sai a ɗauko wata buɗaƙa tashi wadda shahidatun bi kalimati shahada, ala wa hiya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai a ce a to da ita za a ceto shi daga abin da ya shahi azaba ta Allah. Don haka yawan sallarka, yawan azuminka, yawan zakkarka, yawan hajjinka, yawan sadar da zumuntarka, yawan ayyukanka na alhairi, ko waɗanne ba za su kammala ba sai da kalimatullah ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma kuma ta tattara abubuwa daban-daban. Daga ciki, kamar yadda malam ya faɗa, at-tawakkul zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dogaro ga Allah, fawwala al'amari zuwa ga Allah, ka yarda da duk abin da ya same ka Allah, duk abin da ka samu Allah, duk abin da ka rasa Allah. To da wannan lokacin ne za ka kasance haƙiƙanin bawa makusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya zama na cewa ya yarda da kai. Kada ka tai wajen wani boka, kada ka tai wajen kowa. Fatawakkal ala Allah, fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ka dogara ga wannan da yake rayayye, baya mutuwa, ko yaushe yana nan. Shi ke da mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ka dogara gare sa. Babu wani bawa nasa, kowane ne shi, mutum ne ko aljani ne, ƙwari ne ko sandararren abubuwa, face Allah ya san da zamansu, kuma shi ke arzita su. Babu wani mai arzitarwa face Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mu koma ma Allah, mu kyautata tauhidinmu. Wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kiran da take zuwa ga aƙida, kiran da take zuwa ga sunna, kiran da take zuwa ga tauhidin Allah, to wannan shine wanda zai haifa ma mutum ɗa mai ido. Shine abin da zai sa ka samu nasara a rayuwarka ta duniya da rayuwarka ta lahira. Domin duk wanda bai samu biya ta Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata aikinsa ba, to rayuwa ta duniya zai yi ta cikin kunci, rayuwa ta lahira hiyaka. Allah madaukin sarki yana cewa: wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فكذبت بها فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ce: wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga ambatona, shine Alqur'ani, shine sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce ke bayyana abin da ke cikin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la alfayanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi yaqulu ma sami'na fi kitabillahi ahadna, ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu. Kada in samu ɗaya daga cikinku ya yi zama irin na sarakuna, yana cewa wai abin da ya samu cikin Alkur'ani kawai zai riko da shi, babu ruwansa da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kasance haka, ka zan ɗan ƙur'aniyun. Wanda kuma so da yawa idan ni gabatar da wa'azi, ina ce ma ɗan ƙur'ani: kai ɗan ƙur'ani, ta ina ka san Alƙur'ani Alƙur'ani na idan babu hadisi? Duk wani wanda ya ce bai yarda da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, to ta ina ya samu ƙur'ani? Wannan shi a tambayar da za a yi ma ɗan ƙur'ani ko ina yake: ina ka samu Alƙur'anin? Na san dai ba mahaifinka ya zo da shi ba, ba kakanka ya zo da shi ba, ba kakan kakanka ya zo da shi ba. Lalle ta hanyar nan ta haddasana wa ahabarana wa amba'ana wa ƙala lana wa sami'ina, ta wannan hanya ce an ka samu Alƙur'ani.
Don shi na babu wani ilmi a cikin musulunci wanda zai yofintar da kansa ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane ilmi ne, la fiqhu ne, wala usulul fiqh, la qur'anin ne, wala ulumul qur'an, la hadisin ne, wala ulumul hadis, la luga, wala nahaw, wala sarf, wala adab, wa halumma jarra. Babu wani ilmi daga cikin ilmomi face sai ya dogara ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi na wani bawan Allah ya ce: "Al-isnadu min ad-dini, wa laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha." Isnadi yana cikin addini, ba don isnadi ba da kowa ya ga dama ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wane ya ce, wane ya ce. Amma da yake wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi ta hanyar tsare wannan addini, sai ya zamana cewa ya kawo isnadi, ya taimaki wannan al'umma da isnadi. Don haka sai ya zamana cewa wannan isnadin sai ya zamana da shi ne wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take tumbe, take alfahari, take dogaro da shi wajen duk abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini. Yanzu misali zani bamu Alƙur'ani, kowace ƙira'a ka ɗauko, akwai ƙira'o'i guda bakwai da Imamu Shaɗibi ya faɗa a cikin Shaɗibiyya. Wa ba'du fahablullahi fina kitabahu fajahid bihi hiblal ida mutahabbila wa ahlik bihi idh laysa yahluqu jiddatan jadida muwalihi anil jiddi muqbila, ila akhir ma qala fi Shatibiyya. Wa'annan yayi mana bayanin qurra'u sab'. Yace jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban wa salsala, faminhum budurun sab'atun qad tawassatat sama al-ula wal idla zuhran wa kummala, laha shuhubun anha istanarat fanawwarat sawad ad-duja hatta tafarraqa wanjala, fasawfa tarahum wahidan ba'da wahidin ma'a isnayn min ashabihi mutamassila, tahayyarahum nuqqaduhum kulla bari'in wa laysa ala qur'anihi muta'akkila. Sai ya fara lisahowa, yace fa amma karimu sirri fi tibi nafi'un, fa zaka allazi ikhtara al-madinata manzila, wa Qaluna Isa summa Usman warshuhum bi suhbatihi al-majd ar-rafi'a ta'assala, wa Makkata Abdullahi fiha muqamahu huwa Ibn Kasirun kasirul qaumi mu'tala. Guda bakwai ne ya lisaho, ƙurra'u guda bakwai. Sa'an nan idan ka dawo a cikin Addurra, ƙurra'u guda uku ne ya lisaho. Ya ce wa ba'adu fa khuz nazmi hurufa salasatin tatimmu bihal asharul qira'atu wanqula kama huwa fi tahbiri taysiri sab'iha, fa as'alu rabbi an yamunna fatakmula. Sai ce Abu Ja'farin anhum Wardanu naqilun, kaza kabnu Jammaz Sulaimanu zul ula, ila akhir hadhihi alqurra guda uku. In ka gama sai su zan qurra'u guda 10, wa'anda su ne al-qurra'ul ashar, kamar yadda su alaramma suka sani. To duk wa'annan ƙira'o'in guda 10, babu ƙira'a guda wadda za ka ce kai ɗan ƙur'ani ka same ta ne ta hanyar ɗaya ka san ƙur'ani ƙur'ani ne, sai ta hanyar isnadi. Al-isnadu min ad-dini wa laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha. Don haka ta hanyar an fulan, an fulan, an fulan, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qara'a bi qira'ati Warsh ko an qara'a bi riwayati Warsh, domin kuma kuskure ne a ce qira'atu Warsh, riwayatu Warsh dai. Ko an fulan, an fulan, an fulan, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qara'a bi qira'ati, bi riwayati Qalun, ko bi riwayati Khalaf, ko bi riwayati fulan. Duk dai sai da aka samu isnadi duka ga ƙira'o'in nan guda bakwai da riwayoyin nan guda 20, sannan ya zamana ya tabbata Alƙur'ani. To idan ka ce baka yarda da hadisi ba, kenan babu wani, domin ba daga gidanku aka zo da Ƙur'ani ba. Sannan in ka zo da shi daga gidanku, kai za ka yarda, saura za su yarda? Tunda idan aka ɗauki irin wahamin da kai ka ɗauka, Don haka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam la ya ta'atta wa la yumkinu li ayyi rajulin an yatakallama fi hadha ad-din biduni ja'al sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam fiha. Ba yiwa ya zamana cewa mutum ya yi magana game da musulunci, game da addinin Annabi Muhammad, sannan ya ce wai ba a kula da hadisai, ba a son hadisi. Allah maɗaukin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce mun saukan maka da ambato ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, domin ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu da shi. To shikenan, yanzu misali jama'a, bari na bamu misali. Yanzu kana malamin magana jari ce, za ka karantar da ɗalibai magana jari ce, shikenan sai ka zo ɗaya kai ta karanta musu ita sa babu wani bayani. Ko a'a, ka zo za ka kuna kusa ga jami'a, za ka karantar da kai mallamin kwamfuta kake, za ka karantar da mutane kwamfuta, shikenan ɗaya sai ka ɗauko kwas ko kuma littafi ɗaya sai ka yi ta karanta musu theory kawai, ka karanta musu babu wani bayani, suna ganewa? To haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake game da bayanin wannan addini. Idan ya karanta al'aya ta Alƙur'ani, to sai ya bayyana muna ga wadda take, sannan za a ganewa. Bari in ba mu misali a nan. Misali daga ciki, Allah maɗaukin sarki ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Hasbuka. Allah maɗaukin sarki ya ce ku ci ku sha hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai ya bayyana gare ku zare fari, min al-khayt aswad, daga zare baki, min al-fajr, na alfijiri. Miyan nan ke nufi? Kaga ya hataju ila bayani, yana buƙata a yi bayani. To don hakan ga sai Annabi ya yi bayani. Akwai Balarabe, in Larabci kake ji baka kai Larabawa na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babal ma sahabbai. Wani sahabi sai ya ɗauki zare baki da zare fari ya sa ƙarƙashin hilo, ya ce sai sun bambanta sannan zai barin ci. Ka shi iya Larabci? Yanzu ma Larabci akwai, amma tare da haka nan ga wanda ya fahimta. Amma sai da Annabi ya zo ya mishi bayani, ya ce kai, min alkhaytil abyad din da ake nuhi, ana nuhin ketowa hasken alfijiri, min alkhaytil aswad, daga duhun bakin dare, ya kuranye bakin nan na dare, ya kuranye sai hasken ya shigo na safiya, na suba, na alfijiri. To shi abin da ake nuhi, bi ma'ana idan alfijiri ya keto sai ku bar cin abinci. Wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Suna sanya asabi'u, ga dokta nan tahassusin balaga, al'asa asbu, wannan in an ce asbu ana nuhin gaba ɗai. To amma shi abin da Allah maɗaukakin sarki ke nufi a cikin wannan aya ba shi yake nufi ba, yana nuhin anmul. Sai Annabi ya zo ya bayyana. Don haka baya yiwuwa ga wani ya zamana cewa ya dogara da Alƙur'ani ɗai, ya zamana babu hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi na Annabi ya zo ya yi bayani, aka samu hadisai daban-daban, aka samu Sahihul Buhari, Sahihu Muslim, Sunanu Abi Dawuda, Sunan Tirmizi, a Ibn Majah, wahalun majara, ga Muwaɗɗa Imam Malik, ga Musnadu Imam Ahmad, ga sunan. Me yake nuna muna? Yana nuna muna ba a dogaro da Alƙur'ani ɗai, dole ne sai an haɗa da hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Gaba guda ɗaya na ɗan fara Ni ma sai ya zanga mai gabatarwa ya taso. Ubangiji Allah maɗaukin sarki shi sanya ma wannan taron namu albarka, ya sa duk 'yan aljanna muke kuma firdausi. A haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.